KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Nan da na yi farin cikin gyara wajen ga, in ban yi na ɗaya ba ina yin na biyu. Kuma ina godiya da Allah da ya ba mu iko aka gyara wanga wajen domin mu yi ta neman abincin da mun ci. Muna yi ma Allah godiya da wanda ya sa a yi wannan aikin. Ubangiji Allah ya taimaka kuma ya aza mu ga tafarki na gaskiya.
Masha Allah.
Eh, ina godiya sosai.
Madalla.
Kuma mun gode ƙwarai.
Ku kuma da kuke sufuri a nan, ba ku kaɗai ba, ko ina. Ubangiji Allah shi kiyaye, Allah shi kowa da kowa lafiya.
Daɗin gyaran wanga wajen tsakani da Allah kowa ya ji daɗi. Ga fasinjoji nan, ga jama'a nan a ƙasa ake zuwa a duba. Yau ga shi ana wucewa. Don haka muna yi ma Allah godiya sosai. Allah ya ƙara sa mu dace kuma ya kare mu baki ɗaya.
Amin. Ga mu kuma tare da wani dattijo, shi kan dai akan babur yake. Malam, ya suna?
Abubakar Rara.
Abubakar Rara. Kwanan baya wannan garin ta samu matsala, titi ya tsinke. Ya kuka ji wannan lokacin?
Mun ji ba daɗi wallahi ko sosai ƙwarai. Amma yanzu kuma wallahi mun ji daɗi ƙwarai aikin da an yi.
Yanzu muna neman ra'ayinka ne akan wannan aiki, ya ka ji game da shi?
Wallahi alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah ya kyauta, Allah ya tabbatar da alheri.
Masha Allah. To me fatan ka da wanda suka sa kai wannan aiki?
Fatan na Allah ya saka su da alheri.
Kamar yadda muka ce muku, wannan nan garin Rara, inda wannan garin ta samu matsala har titi ya yanke tsawon lokaci cikin damina. Sai ga shi alhamdulillahi ba jimawa ba. Matasan wannan yankin domin jin ra'ayin daga farko. Malam, me sunanka?
Sunana Malam Abubakar.
Haka. Ina ne garin ku?
Garin mu Kawara Mai Ruwa.
Haka. Kawara Mai Ruwa?
Eh.
Wacin toren su?
Yes.
To, masha Allah. To
dama wata lalura ta kawo mana, mun zo ɗaurin aure ne, shi na muka ci to mun ji labarin wannan wurin ya lalace, shi na muka ci to bari mu zo mu ga yanda wurin ya yi. An ce muna an gyara, mu ga irin ƙoƙarin da wannan gwamnati ta mai albarka ta yi, domin mu ma mu sana mu albarka daga ciki. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin summa amin. To yanzu da kasancewa kai ba mutumin wannan yankin ba ne, amma na san tun titi ne na kowa da kowa ne.
Insha Allah.
Musamman da 'yan kasuwa sun san ma da ko an ce kowa da kowa ta shafi kowa. Ya kuma
Gaskiya mun ji daɗi sosai. Gaskiya mun ji daɗi sosai sosai sosai, saboda yanzu wannan titin dan ni direban mota ne. Kaga ko ba na tuƙin mota aka ce wannan titin ya lalace, kaga abin baƙin ciki ne gare mu. A ce titi na wurin ku, a ce kuma titi ya lalace, idan za ka fita sai ka ta zagaye zagaye. Amma kaga ai abin farin ciki a ce kuna da hanya wurin ku, idan kun tashi tahiya za ku bi hanya ta wurin ku, za ta haɗa ku ƙasa da ƙasa, ko ina da ko ina. Amma kaga ai yanzu babu wani abin farin ciki a ce kamar in ka tashi ta gidan ku sai ka wahala, ka wahala kafin ka samu ka cimma hanya. Amma kaga mu la gyara wannan hanya gare mu, abu abin farin ciki.
Masha
Dan haka mu muna godiya ga wannan gwamnati da wannan aiki. Allah ya ƙara albarka, Allah ya taimaka.
Amin summa amin. To mun gode, sai mun ga ka kenan.